Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatu. Barkam da sake kasancewa da ku a cikin Duniyar Nishaɗi, inda a ciki muke karanto muku ƙayatattun littattafanmu masu faɗakarwa, wa'azantarwa, kai har ma da nishaɗantarwa. Har yanzu dai muna nan a cikin littafinmu mai suna Wace Ce Ita, wanda marubuciya Hauwa M Jaba ta wallafa. Ni Aisha Abubakar Abdullahi nake cewa ku yi sauraro lafiya. A shirin da ya gabata mun kwana ne inda muka ji bayan kwana 5 da tafiyar Farhan ya sallami Rufi. Kwana na shida ya zo da wata mata, ita ma 'yar gayu irin Rufi, sai dai wannan ta fi kyau. Ko da suka shigo, Iffatu na falo tana goge-goge. Yarinyar ta kalle ta, "Ke, kawo min ruwa mai sanyi," ta faɗa a gajiye, ta faɗa kan kujera ta zauna. Iffatu ko kamar bata ji ta ba, a ranta ta ce, "Dama matansa biyu, yaro da shi sai mata." Bai jira amsar Iffatu dan ya san ba ta da kirki, yadda ya gaji ba zai iya fita nema wa Ramsey Hotel ba. Ya ɗauko mata ruwan ya kawo mata. "Ki zo mu shiga daga ciki, kin ga ana aiki a nan." "Ka shiga, idan na huta zan shigo," ta faɗa a lalace. Ya wuce ya barta tana danna waya, amma ran shi bai so ba. Ke mai aiki, idan kin gama ki zo ki mammatsa min ƙafafuna. Nan ne muka tsaya, yanzu kuma za mu ɗora.
Albishirinku al'ummar jihar Kano da kewaye, yau ma mun zo muku da daddaɗan labari na kamfanin ASA Investment Nigeria Limited.
Wato katafare kuma shahararre ƙasaitaccen kamfanin nan na ASA Nigeria ke muku barka da gabatowar watan azumin Ramadana mai albarka.
Domin kuwa kamfanin ASA Investment Nigeria Limited ya yi fice wajen kawo muku a baya ta gani ta faɗa ƙirar ƙasashen Egypt da kuma Dubai. Haka kuma maza ba a bar ku a baya ba, domin kuwa kamfanin ASA Investment sun yi fice wajen kawo muku jallabiya ta 'yan birni, 'yan ƙwalisa kala daban-daban.
Kamfaninmu na ASA Investment Nigeria Limited sun yi ragin farashin kayansu sakamakon gabatowar watan azumin Ramadana mai alfarma, ta yadda kowa zai ci moriyar wannan garaɓasa.
Katafaren kamfaninmu na ASA Investment Nigeria Limited yana nan a lamba 58 saman benen Ashirin Plaza, kusa da gidan Mangoro, filin fakin kasuwar Kantin Kwari a jihar Kano.
Za ku iya kiran mu akan wannan lambar waya kamar haka: 07080478023, ko kuma ku yi mana magana ta WhatsApp akan wannan lambar waya kamar haka: 08144985608. Kamfanin ASA Investment Nigeria Limited, muna maraba da kowa da kowa. Nan ma ta yi banza da ita, har ta ƙare aikinta tana neman fitowa falo. Ta kalli Iffatu, "Ki zo ki danna min ƙafa har da baya, ki yi min a hankali, na gaji sosai." Tana magana a wahalce irin ta gaji ɗin nan. Iffatu nan ma ko ta kanta bata bi ba, ta fara waƙar ta baɗi ba rai, soyayya jigon rayuwa amana. Kusan kullum sai Iffatu ta yi wannan waƙa don tana bala'in santa, kuma baitin ya biyu ta iya tun a ƙauyensu. Ramsi ta ji shiru, "Ke ko dai kurma ce ke? Kurma kuma zai yi waƙa? Ke ana magana kin yi banza da mutane." Ifatu ta dalla mata harara, ta mata kallon wulakanci. "Shi mijin naki ya ce miki aiki na ne yin tausa? Aiki na biyu zuwa uku ne. Hajiya bata ce in wa matansa tausa ba." Ta miƙe zaune, "Ke mara kunyar yarinya, kina kallon mutane kamar kina kallon kashi. Wai ma waye matarsa? Zaki min rashin kunya a gidan nan." Ifatu kan bata ko kalle ta bata, ja tsaki ta wuce ɗakinta. Ramsi a fusace ta tashi ta je ɗakin Farhan, har ya fara bacci ihunta ya tayar da shi. "Ya za ku ajiye mai aiki mara kunya a cikin gida, yarinya har tana min iskanci?" Ya ɗan ja tsaki ya rasa abin da zai ce. A ransa ya ce, "Ki gode wa Allah da ta tsaya a kan tsaki." Baya son ta fahimci ko shi Ifatu bata ragawa ba. Take ce da ita, "Calm down baby, ba girman ki ba ne kina faɗa wa mai aiki, in kin kula yarinya ce za ta ƙara magana janyo ta a ni dai jabo da na ga abin zai fi ƙarfi na, sai kawai na bar musu ɗaki na yo waje." Guraren magariba suka farka daga barci, suka fito, yunwa ta addabe su. Ya nema musu snacks suka ci. Ramsi ta ce Indomie take son ta ci, Kuku kuma baya nan. "To miye amfanin wannan yarinyar? Ba sai ta girka min ba?" "No, ki bari ya zan girka miki," Farhan ya faɗa yana miƙewa dan ya san Iffatu zubar mai da mutunci za ta yi. Ramsi da ta ga dai da gaske zai mata girkin ne, sai ta ce ta fasa, amma zuciyarta fal da tunanin meye amfanin yar aikin. Suna zaune suna.
Hira Ifatu ta taso ta zo gabansu ta wuce. Wani irin warin da tiye da ki hancin Ramsi ta ce, "Kai, amma wannan yarinyar na wari." Ta toshe hancin Ifatu ta waigo ta ce, "Ni nake warin?" Farhan ya ce, "Ke ki matsa ki baiwa mutane guri, an faɗa miki kina wari, ƙaramar mara kunya, wari wari kike yi." Shi ma kallon banza ya mata ya ci gaba da hirarsa. Ran Ifatu ya ɓaci matuƙa, ba a taɓa faɗa mata haka wai tana wari ba sai yau. Ko a ƙauye su Duje da Ruƙayya ne ake cewa suna wari, ba wanda ya taɓa cewa tana wari. Ta wuce fu kamar guguwa tasu. Tana zuwa ɗaki ta fara tunanin abin da za ta ma matar Farhan ta rama, ta ji haushin abin da ta faɗa mata. Ita fa ta ɗauka matarsa ce, bata san ba matarsa ba ce. Ta yi wata dariyar mugunta, an samu idea. Ta miƙe tsaye ta je kicin ta ɗauko man gyaɗa, ta yi zaune ta goge duk gurin da ba kafet da shi, sai maiƙo yake yi, ya ji oil sosai, domin kuwa ta taɓa zubar da man gyaɗa sau biyu a kicin ta faɗi. Sai ta gane cewa yana faɗar da mutane. Ita kanta da tsantseni take tafiya har ta kai wani guri ta zauna. Ba a jima ba kuwa sai ga Ramsi an fito da kayan bacci. Kamar tana fitowa daga ɗaki tana yatsine yatsine, sai wayar ta yi ƙara. Juya wanda za ta yi ta ɗauko wayar, kika jin ta tim, Ramsi an faɗi an sha ƙasa. Ta faɗi saman hannunta ta yi wata ƙara. Ifatu ta ƙyalƙyale da dariya, ta zo kanta tana kallonta tana dariya. Ramsi kuwa sai kuka take yi. "Da bana wari da na taimake ki, amma ina tsoron in saka miki wari." Maimakon ta ɗaga ta ɗin, amma ina, sai dariya take. Ramsi sai kuka take tana, "Ki taimake ni, Ifa." Ta ci gaba da waƙar da ta baɗi ba rai. Ta yi sauri ta goge duk gunda ta saka mai. Ramsi na ta kiranta taimake ta, amma Ifatu kamar bata san da ita take ba. Hankalinta kwance Ramsi ta rarrafa ta ja jiki ta ɗauko wayanta ta kira Farhan ta gaya mai faɗuwa ta yi. Da dariyar da 'yar aikinsa ta dinƙa masa tana ta. Ba a jima ba sai ga Farhan da dakta sun zo. Dakta ya duba Ramsi a kan hannun da ta faɗi sun, aka ce hannu da ƙafa da ta faɗi sun targaɗe. Farhan ya je ɗakin Ifatu bata nan, ya je ko ina bata nan, kamar daga sama ya ganta ta ci ko ɗan kwali da fruit lambu ta je kenan. Tana ƙarasowa ya wanke ta da mari, sai da abin da ta ɗebo ya wake. "Dan ubanki, mara tarbiyyar ina ce ke? Mace ta faɗi dan baki da tausayi, idan baki taimake ta ba kin ɗaga ta, ai ba za ki mata dariya ba. Dan kin ga ina ƙyale ki kike abin da kika ga dama, kar fa ki manta ke ba kowa bace illa yar aiki, kuma wallahi zan riƙa cin ubanki, wawuya mara tarbiyya." Ya faɗa a hasale ya wuce ɗaki gun Ramsi, ran shi a ɓace ya ci gaba da rarrashinta. Ran mata ya ɓaci, ga duka ga zagi ga cin mutunci. Ta fashe da kuka ta fito harabar gida ta rakuɓe wani guri ta sa kanta a cikin cinya ta fara kuka. Kuka take sosai, ranta ya bala'in ɓaci. Ba a taɓa samun nasara a kanta irin wannan ba, wato duk dabarar da za ta yi don ta rama abin da ya mata, ta san sai ta ji yana ɓata tausayi, ba za ta iya. Shegiyar matar, ya kamata ta ƙara yi mata wani sharrin. Haka ta ci gaba da kuka har Farhan ya fito zai kai Ramsi asibiti. Ya same ta a nan ya zabga mata harara ya wuce abin shi. Har suka je suka dawo tana kuka, sai ta bashi tausayi. Ya ajiye Ramsi ya dawo. "Ke me kike yi a nan? Ki tashi ki shiga ciki, kin zo kina ma mutane kuka." Ta yi banza da shi. Yayi yayi tun yana faɗa faɗa har ya dawo rarrashinta, har ya gaji ta ƙi daina kukan kuma ta ƙi tashi. Ya gaji ya koma cikin gida. Ifat dai ta gaji da kuka ta yi bacci a nan har gari ya waye. Guraren 9 Farhan zai je school, ya ganta a nan kwance, ya rasa yanda zai yi da ita, sai kawai ya ɗauke ta a hankali ya kai ta falo. Saman kujera ya shimfiɗar, ita kuma Ramsi tana falo zaune, tana zaune saman keken guragun da aka bata. Ta mai kallon tuhuma, "Waye ka ɗauko?" Ya ɗora yatsansa a kan labbansa ya ce, "Kada ki tashe ta." "Ban gane ba, 'yar aikin kake ɗauka?" Ya ce, "Ba ta da lafiya jiya, saboda abin da na mata a kanki a waje ta kwana." Ramsi ta ce so. Ramsi ta ce, "So dan ta kwana a waje?" Ya bata amsa da, "Kada ki tashe ta na ce." Ta mai kallon tuhuma, "Farhan, ka gaya mun wace ce ita?" Farhan ya kalli Ramsi ya kalli, "Ban gane me kike nufi ba." Ya tambaye ta, "Wace ce ita?" "Eh, wace ce ita? Wace ce ita kuma banda yar aiki na?" Yayi guntun tsaki, "Ki kula kada ki tayar da ita, bacci take, ba ta da lafiya." Ya bata amsa ya fita abin shi. Yar aiki ce har da wani ɗauko ta? A ranta ta ce, yadda na san Farhan da tsantsani, ba yadda za a iya kula wannan ƙazamar yarinya. Ta gurgura kekenta ta koma ɗakin Farhan. Farkawar Ifatu ke da wuya ta ganta a saman kujera, ita da ta yi bacci a waje. Ta ja tsaki, "Kowane aljanin ne ya ɗauko ni?" Ta je lambu ta ɗebo.
Abin da zai ƙosar da ita ta ci. Ta haye wata ƙatuwar bishiyar mangwaro mai sanyi. Bata daɗe ba ta fara gyangyaɗi. Da ta ga za ta faɗo, sai ta ɗaure ɗan kwalinta ta yi yanda ba za ta faɗo ba. Fara ya yi baƙo kuma baya son ya ga Ramsey, dan ba kowa ya san yana neman mata ba. Sai kawai ya jawo shi lambu, dama wasu takardu ne za su cike tare. Kusan awa 3 suna aiki. Bayan sun ƙare suna taɗi suna dariya, sai kawai suka ji abu kamar ruwa saman kan baƙo, amma ruwan yellow yellow ne har ruwan suka jiƙe. Takardun da suka sha wahala lokacin kafin su samo su suka miƙe lokaci ɗaya suna kallon sama cike da mamaki da tsoro. Sun gane ba.